Wannan maudu'i ne mai taken "Allura ta tono garma". Hakika mun yi farin ciki matuƙa da ganin wannan taro na Muhammadawa, wanda ya haɗa da mabambantan aƙidu a ɓangaren ɗariƙun sufaye, ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadirawa, Kafawa da kuma 'yan Shi'a da mabiya Ƙur'ani, alarammomi makaranta Ƙur'ani, domin ɗaukaka addinin Musulunci da kuma hidimtawa addini da haɗa kai na al'ummar musulman duniya baki ɗaya a zauna lafiya. 'Yan jihar Katsina, 'yan uwa, kun nuna mana lallai kun gode wa Ubangiji, kuma kun san irin darajar kyauta da ya mana ta wannan babban jagora, Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussukatul Wahabiya, Sahibul Mangara, wato bakin hadari mai firgita 'ya'yan awaki. Tsuntsu ke gudun ya ja ruwa, ruwa ya buge shi, ita agwagwa saman ruwan take shawagi. Kun san wanda Allah ya tsaya masa ya riga ya huta, bai fito ba sai da ya shirya. Kuma Ubangiji ya nuna a daidai wannan lokaci, wato ƙaryar munafukai ta ci ƙasa. Hakika lallai 'yan ƙungiya suna cikin firgici da tashin hankali da kuma damuwa. Ruwan da suka jawo dole ruwa ya buge su, kuma su karɓa da haƙuri kamar yadda suka faro, su ƙara saba don jin daɗi ba. Su ritayar nan ko suna so ko ba sa so, kuma babu fenco, babu garatuti. Hakika suna cikin jalala da kuma lukutar masifa, domin ba su taɓa tsammanin abin zai kai musu a yadda suke tunani ba yanzu. Kamar yadda lauyoyi na mabiya Ƙur'ani suka mayar musu da martani section by section, inda Peace Ambassador da kuma sauran al'umma suke da ikon su ma su yi addinin su ba tare da umarnin wani ba, kamar yadda dokar ƙasa ta bawa kowa dama, Kirista ne ko musulmi ne, kowace irin aƙida kake. To hakika mun gode da irin wannan karamci da 'yan uwa musulmai suka nuna da kuma jajircewa da ƙwarin gwiwa, domin Ubangiji kuka yi wa wannan aikin, ba wai Peace Ambassador ba, dan ɗaukaka addinin Allah da kuma turmushe hancin maƙiya manzon Allah. Ai sun bayyana wa duniya aƙidar su cewa ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna neman taimakon 'yan ɗariƙu lokacin da masifa ta tunkaro su suka sha wutar masussuka. Haka zalika suna neman taimakon gudunmawar gwamnati yayin da ta ƙi sauraron su, kuma suna neman taimakon lauyoyi, gudunmawar kotu domin ta zo ta ƙwace su ta kuma taimaka musu. To dole sai an yi taro an ƙara ƙarfin gwiwa, domin su ma yayin da za su shirya masa sharrin da suke so su kai shi ƙasa, to ba sharrin mutum guda ba ne, taro suke yi. Bayan sun gama fuskantar wannan shari'a, idan har ba su janye ba, suka kai Peace Ambassador kotu ta saurari ƙararsu, to bayan sun gama, wannan ƙungiya ta Muhammadawa za ta shigar da su kotu bayan ta gama shari'a da su kuma. To haka zalika akwai ƙungiya ta musulmai da kiristoci mai kira ga zaman lafiya, wato tamu kenan, da muka shirya mu ma haɗakar mu za mu kai su gaban kotu, domin ta kowane ɓangare kuka ake da su, daga sassan aƙidu na addinin Musulunci har zuwa Christianity, ba wanda suka ƙyale. Waɗannan fitinannun mutane sun hana ƙasa zaman lafiya. Da haka daga wannan lokacin a saka mana doka ta zagin addini ko cin mutunci ko suka ga wani wanda yake kan fahimtar da ba irin taka ba. Kuma mun tabbata idan aka yi haka, to lallai wannan ƙungiya ta mutu murus. Ƙungiya ta masu ƙaryar sunna, wani abu da ake kira da kamas. Direbobin manyan motoci sun san abin da ake kira da kamas. Idan aka yi haka, to shagunan su sun koma kamas, sun bushe, domin babu abin da za su ƙara samu, saboda ba su iya karatun da za su karantar ba har a yi zaman lafiya, sai dai cin mutunci da zage-zage. Daga lokacin da aka cire cin mutunci da zagi a cikin da'awa, to da yawansu za su yi ritaya, ko mu ce dukansu ma, dan ba su da ilimin da za su karantar da al'umma har su fahimci addini, illa kabilancin aƙida da kuma koyar da ta'addanci da raba kawunan al'umma. To jama'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan tafiya. Na yi farin ciki matuƙa, na yi wishing a cikin zuciyata a ce ina jihar Katsina aka yi wannan tafiya, to da ni za a je kuma zan ba da gudunmawa ta har illa masha Allah. Amma alhamdulillah, 'yan uwa sun wakilce mu, 'yan uwa Muhammadawa masoya manzon Allah sun wakilce mu, sun kuma isar mana.